Shin ko kun taɓa ganin inda ake sassaƙa ƙanƙara a gini da ita kamar bulo? Assalamu alaikum jama'a, ina gabatar muku da katafariyar fadar ƙanƙara da ke nan a yankin Dongbei a ƙasar China. Kuma dai kuna jin Dongbei, kun san ƙanƙara ce za ta nannaushe ku. Wannan ita ce hanyar da za ka ba da tiket ɗinka sai ka shiga ciki. Wow! Na ɗan fara hango 'yan kaloli. Kun ga duk wannan ginin mai ɗan kaloli-kalolin da kuke hange fa su ne gine-ginen da aka yi da ƙanƙara. An ɗan sa musu kala a ciki. To wannan ai ba dan an sa kala ba mutum ba zai iya gane shape ɗinsu daga nesa ba. To shi kuma nan haka yake da mutane sosai wurin. Aiko mutane kowa ya sha uwar rigar sanyi kimsheshiya. Sanyin wajen na ai ba na wasa ba ne. Ku ga dan Allah yanda aka yi ma wajen nan da ƙanƙara. Kai. Oh. Gashi na mutane suna ta hoto gaban nan wajen.
Kankara ce wannan.
Amma fa duk wannan gine-ginen da kuke gani ana fara zafi narkewa suke yi. Sai kuma wata shekarar sai a sake gina wasu. Ku ji dan Allah yanda yara suke yawo a wajen nan. Har wani tsalle-tsalle suke yi hankalinsu kwance. Ji wannan shi sulalawa ma zai yi a ciki. Kwata-kwata ba ta tsoron sanyi yaran nan. Haha, kun ga wata 'yar kujera-kujera. To wai me yasa ne ba a yi ƙofofi a jikin gidan ba? Ai ya kamata a ce an yi ƙofofi yadda za mu iya shiga har ciki. 'Yan kalolin nan da ake sa masu ba ƙaramin ƙara ma wajen nan kyau suke yi ba gaskiya. Wato wanda ya fara kawo dabara a ƙanƙaran nan haka ba ƙaramin basira ya yi ba. Kun san mutane kuɗin da suke kashewa su zo wajen nan kuwa? Kai ji wannan da Allah. Sai ka ce bulo ɗin gaske aka yi amfani da shi ba na ƙanƙara ba. Ni fitilun ma da suke sakawa a ciki da ba su daskarewa saboda sanyi su ƙi kamawa.
Wow! Kun ga wannan abin da ake jan yara a kai? Wannan ko ƙarfen me oho. Tab dijan, shi wancan akan kankara ake tura shi. Lallai kai baka ji sanyi ba. Ta. Ga wani nan shi akan ma wannan fa da kuke gani dan katangar kankara ce, amma yadda wannan mutumin ya zo ya zauna. Gaskiya masu zama bisa ba ƙaramin ƙoƙari suke min ba, ina. Haka kawai jinin mutum ya daskare. Ga wani nan kamar masallaci masallaci. Kun ga fa yanda bulo ɗin yake. Amma dai wannan abin na ƙarfe ne, shi ba na kankara ba. To ga wasu 'yan sanduna nan su kuma an zazzagaye su. Wannan kamar abin makarantu ne. Ashe dogaye ne, daga nesa kamar ba su da tsayi sosai. Nan wurin wasu dabbobi ne ake gani, za ku gan su kamar shanaye. Ni dai na ce wannan shanaye ne gaskiya. An dai ce wai ba shanu ba ne. Wannan shanayensu ne kawai, bambancin su da namu suna suna jin sanyi. Da shanuwa ce da akuya. Na manta sunansu da aka gaya min, amma dai wannan saniya ce. Ba wanda zai ce min wannan ba saniya ba ce in yadda. Ga alfaka, shi wannan ina jin ba mu da shi Afirka ne. Wannan kuma na kusa da shi akuya ce. Kun ganta? Kun ga alfaka ɗin. Ya sha rigar sanyin shi shi ma har da abin wuya. Shi kuma kamannin shi kamar raƙumi. Ga wata 'yan matan da ya saniya nan ita ma. Kawai.
Ƙahonsu ne dai wani iri dai, ba irin na shanunmu ba. Nan kuma akuyoyi ne a ciki. Su ba su jin sanyi, su kuma na ga hankalin su kwance. Wannan wajen da kuke hango 'yan ramuka a jikin wannan katangar ƙanƙarar, mutane suke shiga ciki su ɗan kwanta sai a yi masa hoto. Irin kaɗan bi shape ɗin abun sai ka lakure a ciki. Kun hango wancan mutumin. Kai jama'a, yanzu a ce duk wannan gine-ginen da ƙanƙara aka yi shi. Ai jiya na nuna muku yadda suke saro ƙanƙara suke haɗa bulo da ita ko? Ake ɗan sassaro ta daga cikin rafin da ya ƙanƙare haka. Shin za ku iya rayuwa waje mai matuƙar ƙanƙara irin wannan? Ku rubuta min a comment.